Kamar dai kullum za mu fara ne da tambayoyi. Tambaya ta farko yana cewa, malam, menene hukuncin wanda ya ce ma matashi idan kika fita kasuwa ko gidan biki ba da aure na ba, sa'an nan sai ta fita? To, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Babu shakka irin wannan kuskure ne da mazaje ke yi, su rataye aurensu bisa ga wani sharaɗi wanda yana da wahala Iblis ya bar mace face sai ta aikata abin nan da aka sharɗanta mata. Sai dai idan ta aikata sannan ta dawo kuka ko? Amma lalle ne sai ta fita gidan bikin nan, ko kuma sai ta fita kasuwan nan, ko kuma sai ta aikata abin nan da ta yi niyyar aikatawa. A nan ko na ɓangare ya ji tsoron Allah, su ne mazaizai su daina aikata haka, kuskure ne babba. Lalle kana kashe aurenka ne da kanka. Ita ma matar, ko kuma in ce su ma mata su kiyaye. Ki gane cewa igiyar aurenki ta fi miki, ta fi komi daraja gare ki, domin darajar ya mace tana gidan mijinta ko? Ki je gidan bikin a gama biki, ila bikin wata amarya ce, ita ta shiga ɗakin mijinta, ke kuma ke fito ɗakin naki mijin. To menene amfanin bikin? Ke tanya ta murna da farin ciki na za ta shiga rayuwar aure, za ta samu rufe asiri ta zauna gidan miji, ke kuma ke kori kanki daga gidan naki mijin, ki dawo gida ke kuma zawara. Masu gadi da masu sayar da rake kan hanya yanzu su ne za su zo neman aurenki. Ke ga ke ci baya. Kada ki zaton waɗanda suka yi neman ki sadda kina budurwa yanzu su ne za su dawo. Yanzu wannan duniyar ta wuce, yanzu ƙananan mutane ne su ne za su dawo neman ki. Sannan ke zama ma iyayenki fitina, sun sai da akuya sun koma kuma sai mata ciyawa, sai sun yi ta addu'o'i a shiga nan a fita nan, da ƙyar aga cewa an rabu da ki, kuma su dawo su yi sabbin kayan ɗaki, su dawo su yi ta wahala. Don haka don Allah a kiyaye. To irin wannan babu shakka in ta fita aure ya mutu. To sai dai saki ɗaya ne, duk da yake akwai malamai waɗanda suka tsaurara suka ce saki uku ne, domin ya an ci ba da aure na ba suna ganin cewa igiya uku ga baki ɗaya sun katse. A'a, igiya ɗaya ce. Ai idan ka saki igiya ɗaya akwai sauran, akwai aurenka, kun ga ba shi, sai in ka yi kome sa'an nan aurenka ya dawo ko? Don haka ba da aure na ba, bi ma'ana ka saki igiya ɗaya wanda da za ta cika idda da za ta iya ta je ta wani aure. An gane wannan? Don haka malamai waɗanda suke akan sawaba maganar su tafi kyau shine sakin nan saki ɗaya ne, sai a sake dawowa a shirya a zauna zaman sauran igiyoyi guda biyu, waɗanda in ba a yi hankali ba an ci gaba da irin haka su ma ɗaya bayan ɗaya za a ƙarar da su, a ƙarar da su, a dawo ana dubarbari gaban malamai ko? Ana faɗa ai lokacin da aka yi kaza kaza kaza, ana yi ma malamai dubarbari domin a samu wata kafa ta a sake dawowa, wanda in ba a yi hankali ba sai a dawo a ci gaba da zaman banza, ana haifuwar 'ya'ya ba cikin igiya aure ba. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Mai tambaya ta biyu yake tambaya game da jinin da ake sawa cikin abincin kaji, wato blood meal.
To alhamdulillah, babu shakka irin wannan matsalan ta faru a ƙasashe daban-daban na musulunci, ko kuma mu ce inda musulunci yake da ƙarfi, kamar ƙasar Malaysia, inda har aka sa wata doka ta hana ba kaji abinci mai jini ciki saboda kasancewa jini haramun. An fahimta? Suna ganin cewa cin naman kaji waɗanda suke cin jini kamar cin dabba ne wadda take jallala, dabba mai cin ƙazamta. Bisa ga haka suka ɗauke shi matsayin haramun a ci naman irin waɗannan kajin. Har ma gidajen sayar da nama da sauransu, idan sun sau kaji, akan sa su su aje kajin tsawon kwanaki 3. Idan suka aje su tsawon kwanaki 3, suka ba su abinci mai kyau, sai su yanka. Idan ko ba ka ajiyewa tsawon kwanaki 3, to ko ka yanka naman ka ba a rubuta mishi halal, ba za a bari musulmi su ci ba. To amma dai wannan fatawar tasu ni ba ni ganin ta akan kuskure, ba ni ganin ta akan daidai, ina ganin ta akan kuskure. Saboda dabbar da ake kira jallala ita ce dabba mai cin ƙazamta. Ƙazamta kayayyaki na najasa, ba wai abin da yake haramun ga ɗan adam ba. Jini haram ne ga ɗan adam, ba ainihin ƙazamta ba ne. An fahimta? Haram ne ga ɗan adam. Duk da yake malamai suna da fahimta biyu game da jinin. Akwai masu ganin jini a matsayin najasa, wanda da ya wuce girman ɗan taro haka, ɗan dirhami ko ɗan tabon nan na ƙafa abin nan alfadari ko, to da ya wuce girman wannan ɗan tabon shi ne ya zama najasa, tufafi ba su sallah. To a irin wannan kaga dabbar da ke cin jini ga fatawar waɗannan malaman, kaga tana cin ƙazamta ko? To sai dai su ma ga fatawarsu, idan ka ɗauko mazahib ɗin ga baki ɗaya guda huɗu, za ka tarar da cewa sun tafi akan cewa ba a ce ma dabba tana cin jallala, sai ba a ce mata jallala, tana cin ƙazamta, sai in ya kasance mafi yawan abincin da take ci ƙazamta ne. In a ɗibi ƙalilan a zuba cikin abincinta a motsi ta ci, bai sa a kira ta da ainihin jallala, sai in ya kasance dabbar mafi yawa, mafi rinjayen abincinta ya kasance ƙazamta ne. Imamu Shafi'i ma ya ƙara da cewa ta yadda zai kasancewa zufan da ke fitowa daga cikin jikin dabbar za ka ji shi yana warin wannan ƙazamtar zufa. Sa'an nan idan dabbar ta faro ka, za ka ji wannan dabbar tana warin ƙazamta. Amma don ta ci ƙazamtar 'yar ƙalilan ba laifi. Ɓangaren malamai waɗanda suke amfani da wani hadisi da ke cikin Sunan Abi Dawud wanda ke nuna jini ma ba najasa ba ne kwata-kwata. Mutumin nan daga cikin sahabbai wanda aka riƙa harbi da ainihin abin nan kibau ana harba mishi yana sallah, rigar shi ta jike da jini ga baki ɗaya, amma kuma ya ci gaba da sallah. An gane? Sannan ga Umar Alfaruk, lokacin da aka soka mishi mashi ya tashi yana sallah, wa jirhuhu ya tsubu daman, alhali raunin shi yana taɓa buguwa da jini. Da ire-iren waɗannan hujjojin waɗannan malamai suka ce jini ba najasa ba ne. To in dai abu haram ne a ci, to haram ne ga ɗan adam ya ci, ba haram ne ga dabbobi ba. Wannan takalifin na haramcin cin wannan abin ga 'yan adam kawai ya tsaye. Sannan wannan abin ba a kira ne ƙazamta. Ina fatan an fahimta. Ba a kiran wannan abin ƙazamta. Don haka ko dabba ta ci shi babu laifi gare ta, ana iya a ci namanta. To ala ayyata halin dai, Ɗan jinin da ake ɗiba a sa cikin abincin waɗannan dabbobin, blood meal, bai haramta naman waɗannan kajin. An tambayi Allamatul Jazira bin Baz, shi ma ya ba da irin wannan fatawar. Ya ce sai in jinin ya kasance mai yawa ne, azamtar ta kasance mai yawa ce, hatta yadda yake galiban abincin da waɗannan dabbobin ke ci ko waɗannan kajin ke ci ƙazamta ne, ƙazamta ta fi yawa bisa ga abin da yake wanda ba na ƙazamta ba. Sa'annan ne ake haramtawa, ake hana a ci waɗannan dabbobin. Shi ma za a yi quarantine nasu ne tsawon kwanaki 3, kamar yadda Abdullahi da Umar ya karantar. Ka samu littafin Al-Musannaf na Imam Abdulrazzaq As-San'ani, za ka tarar da wannan insha Allahu ta'ala. Ina fatar an fahimta. Don haka kaji ana iya a ci su. To sai tambaya ta ƙarshe a gurguje, menene mafi yawa da mafi ƙarancin raka'o'in sallar tarawihi? Sallar tarawihi mafi yawa raka'o'in ta raka'a 11 ne, ba a wuce 11 bisa ga karantarwa Annabi. Ma kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yazidu fi Ramadan wala fi ghairihi ala 11 raka'a. Annabi bai wuce raka'a 11. Wanda ya zurfafa karatu zai ga haka, wanda bai zurfafa karatu ba zai zaci Annabi na yin 13 ko? Wanda ma ke aiki da hadisai da ifai zai zaci cewa Annabi na yin 21, kamar yadda yake cikin Al-Musannaf na Al-Hafiz Abubakar ibn Abi Shaiba, hadisin Abdullahi dan Abbas, amma hadisin da'ifi ne. Ina fatar an fahimta. Haka ma duk hadisan da suka zo da wuce raka'a 11 zaka tarar da da'ifai ne. Masu 13 kuma, 11 na tarawihi, biyu kuma wata nafila ce ta daban, sai a haɗe su tashi 13, sai ka ɗauka kamar 13 ne aka yi. Amma ka dibi siffarsu, ka karanta hadisan da suka yi bayani akan siffarsu. Biyu ɗin nan na farko za ka same su raka'ata ne khafifata ne, sassauci gare su, nan da nan an kammala. Amma sauran waɗannan 11 ɗin za ka tarar da har sai mutum ya biɗi ya huta, saboda Annabi sai ya ja ya baƙara cika raka'a ɗaya. An fahimta? Don haka yi ƙoƙari a kiyaye. Raka'a 11 shine iyaka, highest. Sannan da ka ji baka iya raka'a 11, kana iya yin tara ka wuce, kuma ka yi ƙiyamar Ramadana, ka yi tarawihinka. Radda ka ji baka iya tara, kana iya bakwai. Ba a je son daren nan yayi baka yi ba. Kana iya biyar in ka ji baka iya bakwai, kana iya uku, har raka'a ɗaya kana iya yi. Ran da ka ji jikin ya ma tsami baka iya ba, tashe raka'a ɗaya. Da Ramadana zai kama tun fara wace raka'a ɗaya ɗaya kake yi, shine iya abin da Allah ya hore maka damar ka yi a matsayin tarawihi har ya ƙare, za a rubuta ka cikin man kama Ramadana imanin wa saban. An gane? Don haka ba dole ne sai ka yi raka'a 11 ɗin gabaki ɗaya ba. Sai dai idan ka fara tare da liman, ka ci gaba har liman ya ƙare, kuka sallame har ƙarshe inda liman ya tsaya, to ka dawo gida. In bacci ka yi, in ma ɗinki kake yi, in wata sana'a kake yi, in wani abu kake yi, za a ci gaba da rubuta maka kana nan kana sallah, kana nan kana sallah har zuwa asuba, har gari ya waye. Ina fatar an fahimci wannan. Amma kuma in kai raka'a ɗaya ta yi, in kai uku sun yi, in kai biyar sun yi, bakwai sun yi, in aka yi 11 kuma an cimma iyaka. Sai dai akwai malaman da suka ce ana iya 13 ko wuce haka nan, su ma malamai ne masana, ba mu rena su ba, masana ne, mun yadda da su, malamanmu ne. Sai dai mun ɗauki fitarar Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, saboda muna ganin duk yadda muka ga girman su, duk yadda muke son su, mun fi ganin girman Annabi kuma mun fi son Annabi. An gane? Allah maɗaukin sarki ya taimake mu.